Ya sunanka?
Sunana Yahaya Bilbis. Yahaya Sani Bilbis.
Yahaya Sani Bilbis, shekarunka nawa?
Shekara ta 45.
45. Ina kake da zama?
Bilbis nake.
Wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Tsafe.
A wace jiha?
Jihar Zamfara.
Jihar Zamfara.
Eh.
Dan sa abin magana a bakin.
To.
To, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina.
Ƙwarai kau, Allah taimake ka.
To, ko za ka yi ma masu kallon mu bayanin abin da ya faru?
Ƙwarai kau, ai abin da Allah ya bayyana baya ruhu. Sai dai addu'a. Lallai mu ne tsakanin ni da wannan yaron muka yi kidnapping ɗin yara guda biyu a cikin Faskari.
Ya kake da yaron, me alaƙar ka da shi?
Halaƙa ta da shi zaman ɗaya yake tun da uban shi abokina ne.
Ina jin ka.
To shi ne da muka je Faskari na ce mashi ya je ya kamo yara guda biyu mu yi kidnapping ɗinsu. Kuma ya je ya ɗauko su muka taho da su, na zo daidai 'Yan Kara Junction. Na tsaya na ce ya sauka, na ce ya sauka shi ya maci kada su in na yi karatun allo. Ya ce man bai da kuɗin mota. Na ɗauki 3,000 na bashi na ce ya tafi. To da ya tafi bai kai Macika ba dare ya mashi sai ya tsaya Huntuwa ya kwana. Ya kira ni ta waya tsayawar da ya ce ga inda yake. To da ya zauna nan da yaran da safe da rai ya kai ya hita aka dama kunu gidan aka ba su. To yana da kuɗi jikin shi sai ya hito waje ya samu wanki ya haɗa masu su ci baki ɗaya. To wurin sawo wanken ne sai Allah ya ma yaran nan mahita. Sai ya kira ni yake sanar da ni. Sai na ce ba damuwa. Sai muka fara ciniki da uwayensu akan su ba da miliyan 6.
To ya aka yi kuka samu lambar uwayen nasu?
Yadda aka samu lambar uwaye cikin Faskari muka taho. Da muka taho cikin Faskari akwai gidajen biredi. Kuma gidan biredin nan na mutanen Faskari ne tunda cikin Faskari ne. Sai muka samu tsohuwar leda wadda ba a samu biredi ba, akwai lambar waya da ita muka yi amfani.
Ina jin ka, kuka yi amfani.
To da muka yi amfani da ita shine ta nan aka yi cinikin. Da aka yi wannan ciniki.
Da shi mai gidan biredin kenan?
A'a, mun dai kira lambar waya to daɗa da shi aka yi ba da shi aka yi ba shine ba mu sani ba. Amma dai mun yi waya. Shine kaka kaka cinikin nan ya faɗo naira dubu Duk miliyan 6.
Nawa kuka nema da farko?
Ya dawo 450,000. Haka aka yi. To shine da cinikin ya kaya haka muka yi magana da shi wannan yaron. To sai aka ce a turo lamba account da komi, to ni wannan layin ban san shi ba. Shi ya san shi sai na hannanta masa shi. To ya ji komi wurin ba da kuɗin ne da ya ba da saƙo wanda za a ba kuɗin. To nan komi ake cewa ake wa a gane inda wayar take. Shi ne aka wo. To shi ne aka gane. Shi ne shi har ya zo hannu sai ya bayyana da ni kuma aka neme ni a kama ni aka tafi da ni. Kuma yadda na faɗi haka can ma haka na faɗi.
Amma to wannan shine kaman karo na nawa?
Domin Allah an yi da ni sau biyu, amma babu wanda na ji daɗin shi don Allah bai sona da shi, shi yasa ban ji daɗin ba.
Shi baban wannan yaro da yake amininka, yana yin wannan sana'ar ne ka sanyo ɗan shi?
Bai yi domin Allah.
Me yasa ka sanyo ɗan shi?
Ƙaddara.
So nawa
Kuma don Allah sau biyu ne, kuma don Allah musulmai ku yi mana addu'a daga yau har abadan abada na ba wannan hidima. Wallahi ba layi na bane, ƙaddara ce ta cin mani, kuma don Allah ina bara addu'a.
Ka ce sau biyu ya faru da kai. Wancan na farkon baka ce ka bari ba?
A'a, wannan layin.
Ya aka yi wancan na farkon?
Yauwa, na farkon nan wani mai tallar zuma ne, yana sawo zuma, ina kai shi inda yake sawowa. Sannan za mu je Tsafe in kai shi. Na ɗauke shi da langa zai je ya sawo zuma. Na kai shi Tsahen mun dawo. Da muka dawo mun wuto Tsahe mun wuto Magazu. Akwai yaran da suke yo karare. To sai ya samu wata yarinya haka sai ya ce mu wuce da ita. Ya ce mu wuce da ita kamar yaya? Ya ce mu dai wuce da ita. Na ce ban gane Hausa Eh, mu taho da ita kenan yake nufi.
ka. Ku wuce da ita ko ku yi? Ku yi garkuwa da ita.
Eh, to shine bai bayyana min ba sai na ɗauko, muka ɗauko ta ɗin. Bayan mun taho shine na ga ya hita wajen gari da ita, ya ce in hita da su. Da na hita akwai wani gari nan ƙauyen Bilbis ana ce da shi ƙauyen Shaho, bakin titi. To akwai tsamiya wurin. To sai na taka burki nan na ce to mun zo nan ne iyaka ta nan. Sai ya ce to ba damuwa. Sai suka sauka sai na murza mashin. To bayan kwana biyu ga na uku, tsakanina da Allah nake gaya maka wannan. Bayan kwana biyu ga na uku sai na gan shi bakin kasuwa, sai na ce to wai kai ko kuɗin mai ba a bani? Sai ce ya rantse da Allah da Annabi hidimar na hidimar banza ce bai samu kuɗin. Ce kamar ya?
Ba dai ka san bani nema wahalar banza ka tafi, Allah ya isa ba a zama komai.
Shi yasa ka ce bari ka ɗauko da kanka.
To shine wannan kaddarar dai tana bibiyan mu, Allah ya taimake ka. To shine sai muka je muka yi wannan kuma.
Sai ka ɗauko da kanka.
Ita kuma ba dai rabon dai a cikin kaddarar dai tana nan tana bibiyan mu, kuma haka ta faru. Don hidima ce ta banza mun gani, tunda dai mun so yin ta, kaga Allah na son mu kuma ya hana mu yi ta din. Ko da muka yi ta kuma ya tona asirin mu.
Ranka ka yi Allah ya isa cikin wancan batu da ba a samu ka samu kokobo ba.
Eh, na yi Allah ya sa.
Me yasa za ka yi Allah ya isa?
Saboda ba a bani komi ba.
Tsaya mana, kwantar da hankalinka. Ka sai da gyaɗa ne ko doya ko masara?
Wallahi komi ban sai da ba.
Kuma.